A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Yan uwa masu kallon mu ta wannan kafa mai albarka na Aminci TV, ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lale maraba da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka wanda yake zuwa daga wannan kafa ta Aminci TV. Yau insha Allahu ta'ala ina so na ja hankalin kaina da 'yan uwana, musamman ma 'yan arewacin Najeriya, dangane da abin da ya shafi ɗaya daga cikin matsalolin da suke damun mu. Dukkanin wanda ya kwana ya tashi ya san irin kiraye-kiraye da ake yi na ƙabilanci tsakanin al'ummar Fulani da kuma al'ummar Hausawa, na irin sharri da ake so a cusa a tsakankaninmu ta yadda za mu bar abin da yake gabanmu na ci gaban al'ummarmu da yankunanmu mu koma muna kashe junanmu. Babu shakka mu a matsayinmu na musulmi mun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta abin da yake na ƙabilanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wanda ya fi a wajenmu shi ne wanda ya fi tsoron Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya halicce mu domin mu rayu tare. Ya nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Babu ta yadda za a yi a cikin wannan yankuna namu a bambance tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Kenan wajibi ne da Fulani da Hausawa da dukkanin waɗanda suke wannan nahiya, musamman ma ta arewacin Najeriya, wajibi ne su zamanto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wajibi ne da Fulani, musamman ma shuwagabanni na Fulani, su zamanto sun tashi tsaye wajen ganin cewa ‘yan uwansu Fulanin daji da suka mai da kashe mutane ya zamanto shi ne sana'arsu, ya zamanto kama mutane da zummar karɓar kuɗin fansa ya zamanto shi ne aikinsu. Wajibi ne da mu da su mu cire dukkanin abin da yake na ƙabilanci, cire dukkanin wani abu da ya dangantaka. Wajibi ne ya zamanto sun zo mun haɗa kai baki ɗaya domin ganin cewa wannan matsala an daƙile ta. Babu shakka suna da gudunmawar da za su taka a matsayinsu na waɗanda suke ƙabila ɗaya, yare ɗaya da waɗannan Fulanin daji da suke addabar mutane, suke cutar da su, suke zaluntar su, suke kashe su ba tare da sun ji sun gani ba. Abu na uku, wajibi ne Fulanin daji su sani cewa wanda yake fitowa kan hanya domin neman abinci, domin sana'a, domin kai wa ɗan uwansa ziyara, bai taka musu, bai zubar musu ba, bai ɓarar musu ba. Ba shi da laifi kan dukkanin wani abu da suke tsammani na cewa shi ne dalilin wannan ta'addanci da zalunci da suke wa al'umma. In suna batu ne na rashin kyan hanya, in suna batu ne na rashin samun kyakkyawan kulawa, in suna batu ne na rashin kyakkyawan ilimi, wannan da su da suke daji da wanda yake cikin gari duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan gwamnatocinmu babu wani yunƙuri da suke na samarwa da al'umma waɗannan abubuwa. Kenan babu dalili da zai sa wanda bai ji ba bai gani ba ya zo zai wuce kawai a kama shi. Irin zaluncin da kuke yi, musamman ma a cikin wannan wata, watan da kowa yake neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, amma a ce a cikinsa ne kuke azabtar da bayin Allah, kuke kashe su, kuke cutar da su, kuke musu abubuwa na wulaƙanci, na cin zarafi, wanda babu shakka wannan abun Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar ku ba. Abu na huɗu, wajibi ne kira ga shuwagabanni akan cewa su sani Allah subhanahu wa ta'ala zai yi hisabi akan dukkanin ran da aka kashe ba tare da haƙƙi ba. In an kalli yanayin salo da kamun ludayi na shuwagabanni, za a ga babu shakka akwai nau'i na munafunci a cikin irin yadda suke gudanar da aikinsu. Mun sani cewa akwai masu ƙoƙari a tsakankanin jami'an tsaro, akwai masu ƙoƙari a tsakankanin shuwagabanni wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala. Amma babu shakka akwai waɗanda alamu suna nuna cewa ba a shirye suke su ga cewa wannan matsalar ta ƙare ba, musamman ma a lokacin da za a daidaita wanda aka zalunta da wanda ya zalunci. Ana cewa a'a, shi wanda ya zalunci a kullum sai dai a ba shi haƙuri, sai dai a yi sulhu da shi, ya kashe, ya ƙona, ya lalata dukiyar al'umma, amma ana cewa wai a lallashe shi ya zo a yi sulhu da shi. Babu shakka mun sani, mun karanta, Allah ya ce was sulhu khair, sulhu alkhairi ne. Mun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a yi sulhu, amma dai a lokacin da azzalumi ya zamanto bai daina zaluncinsa ba, bai daina cutarwarsa ba, bai daina azabtarwarsa ba, aikin da yake na ta'addanci bai daina ba. Mun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai ce lallai a ta bin sa a yi sulhu da shi ba, musamman ma waɗannan 'yan ta'adda. Kowa ya ga irin abin da suke yi. Yau idan aka ce sun yi sulhu da wannan gari, to shi kenan fa, garin da yake maƙotaka da wannan garin, shi in dai bai shiga cikin wannan sulhun ba, ba zai hana su kai masa farmaki ba, ba zai hana su cutar da shi ba. So wanda yake gwada wajibi ne al'umma, musamman ma ita gwamnati, ta tashi tsaye wajen ganin cewa ta ɗauki matakai da za su kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye al'ummarmu, ya kare ƙasarmu da garuruwanmu da yankinmu daga wannan ta'addanci. Waɗannan mutane in masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su, in kuma ba masu shiryuwa ba ne ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su ta dukkanin hanyar da ya ga dama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.